Da na firamare da sakandare bayan da aka ɗauki tsawon lokaci ana hutu saboda annobar coronavirus. Ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta ce ta kammala dukkanin shirye-shirye, kuma shirye-shiryen sun kammala na ganin an kare lafiyar ɗalibai da malamansu lokacin da aka sake buɗe makarantun. Ɗaliban da ke aji biyu da uku na ƙaramar sakandare waɗanda wato da kuma na babbar sakandare na aji biyu zuwa uku na daga cikin waɗanda suka koma makarantun a wannan lokaci. Dalilin hakan na cewa babban sakatariyar ma'aikatar ilimi, Hajiya Lauratu Ado Diso, ta ce a yanzu haka an baiwa ɗalibai wasu daga ciki umarnin su ci gaba da zama a gidajensu har zuwa mako 5 domin tabbatar da cewa ɗaliban da za su kammala jarabawar nan ta qualifying sun kammala. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar kula da makarantun sakandare ta jihar Kano, Dr. Bello Shehu, ya umarci dukkanin malaman da ke karatu a wasu jami'o'i da kuma manyan makarantu da suke hutu ko kuma suke karatu da su gaggauta komawa bakin aiki har sai ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta jan yajin aikin da take yi. A waje ɗaya kuma, hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Ɗanlami Hayyo shi ma ya umarci malaman da ke karatu a wasu jami'o'i da manyan makarantu da su gaggauta komawa bakin aikin. Sannan ya ƙara da cewa ɗaliban makarantun firamare da ke aji ɗaya da biyu za su je makaranta a ranakun Litinin da Talata, yayin da ragowar ajujuwan za su je ranakun Laraba, Alhamis da kuma Juma'a. Za kuma a kwashe makonni 3 domin kammala zangon karatu na biyu, daga bisani kuma a koma zangon karatu na uku a cikin watan Janairu na sabuwar shekarar 2021. To a dai kan batun buɗe makarantun, yayin da aka koma makarantu na firamare da sakandare a nan jihar Kano aka sake buɗewa don ci gaba da koyo da koyarwa bayan dogon hutun cutar coronavirus. Za mu ga yadda aka koma makarantun ta cikin rahoton Musubawu Shehu Bala ce ɗiyar 'yan gurasa, musamman batun ba da tazara da wanke hannu da kuma sanya abin rufe baki da hanci don kada wani ɗalibin ya yaɗawa wani ɗalibin wannan cuta ta corona yayin da aka koma makarantun. Ga rahoton na Musubahu a wannan lokaci.
A zagayen da muka yi a wasu daga cikin makarantun firamare da na sakandare da ke jihar Kano, mun iske a wasu makarantun ana yi wa ɗaliban gwajin zafin jiki, inda kuma a wasu ajujuwan da muka zagaya mun iske an jera ɗaliban tare da ba da tazara. Kuma tuni muka gane wa idanunmu inda a wasu ajujuwan tuni karatu ya yi nisa. A ɓangaren makarantun sakandare kuwa, mun ziyarci makarantar sakandare ta maza ta GSS Gwale da kuma makarantar sakandare ta mata SS Turaki Hashim. Sannan muka ziyarci makarantar sakandare ta 'yan mata GGSS Gwale. A nan ne muka samu zarafin tattaunawa da shugaban makarantar, Mai Jidda Sabo Muhammad, inda ta bayyana gamsuwarta da yadda ɗaliban suka koma makaranta ba tare da yin fashi ba.
Alhamdulillah, ni a principalship ɗina tun da nake ba a taɓa dawar da aka yi bana ba. 100% yara sun da makaranta. Ta saba tun ƙarfe 7.